Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Shine zaka ji shehu ya ce isnani laysa minni salikul lam yujzab, saboda mene? Ya je bakin ƙofa ya tsaya bai shiga ba. Wa majzubun lam yuslak, ya shiga ciki an kulle da shi bai fito ya bi maqamatu a matsayin ahwalo. To wannan shi ake nufi da jazba, wallahu a'lam. Amma kuma ba wai shikenan mutum ya faɗi maganan da ya so goye kaza goye tashi tahadu shine jazba ba. Wannan shine ainihin ma'anan jazba. Allah ya ganar da mu.
Haka Allah ya saka da alkhairi. To waɗannan tambayoyin guda uku na ƙarshe duk suna da alaƙa da juna, suna magana kan ilimi ne. Shi wannan yana cewa da gaske ne wani wanda bai iya larabci ba aka je lahira wuta zai je?
A'udhu billahi. To in za a yi mashi irin amsan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi tsohuwa sai a ce eh, sai ya fara kuka sai a gyara masa karatun. Ai shi Allah subhanahu wata'ala ba shakka hadisi duk da yake akwai magana ma akan hadisin, ya ce maganan mutanen aljanna da larabci ne. Ahibbul araba li thalathin ko? A to ni ina ganin cewa ma wannan girma ne ga larabci da ƙara tashrifi, amma shi ba maganan Allah bai da yare. Saboda haka maganan mutanen lahira ba ma bai da yare, sai dai in suna so mafi girman yare suna son su dan sauko su yi magana da yare to sai su yi da larabci, amma ai su maganar su ya fi ƙarfin yare. Irin maganan da shehu yayi da Mawo ne ko? Mun san maganan da shehu yayi da Mawo ko? Shugaban China na lokacin ba shehu yayi magana da shi ba? To irin wannan maganan ne. Ai ina sha gaya ma ƴan uwa, shi shehu dan makarantar manzan Allah ne. Manzan Allah dan makarantar Allah ne. Makarantar Allah ba ruwan karatun wurin da yare, ba ruwan karatun wurin da yare. Saboda haka maganar lahira ai ba ruwan shi da yare. Amma za a yi da larabci to shi kenan, saboda shi ne mafificin yarurruka sai a yi da larabci. Amma in kana so sai ka yi ma da ba yare kawai, ana yi magana da ida ma sai a yi magana, ko ba haka ba? Ba ruwan shi. In ka yi Hausa ma shi mai jin larabci zai ji ka ya gane ka 100%, ya mayar maka da Faransanci ka ji shi ka gane shi 100%. Saboda ai a nan duniya ne aka yare saboda a bambanta min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wannan ai a duniya ne.
Allah ya saka da alkhairi. To ita kuma wannan tambayar tana cewa a akan kuma dangane da neman ilimi, ya ya kamata muridi ya kasance a cikin neman ilimi a wannan zamani? Ta kuma wannan tana cewa wani jan hankali malam zai yi kan yan ɗariƙa su bar matan su riƙa yin ilimi mai zurfi. To su ne tambayoyin na ƙarshe.
Na yanda ya kamata a nemi ilimi, wannan magana ne mai zurfi, amma ga ta'alimul muta'allimi nan, tariqat ta'allum muna da shi a ko ina, yana cikin littafan da suka fi shahara. Saboda haka dan Allah ya nemi wannan littafin, ina mashi recommending ɗinsa, ina ma duk ɗan uwa recommending ɗin wannan littafin ya karanta shi. Kuma ina roƙon masu jin larabci a cikin mu da Allah su fassara mana wannan littafin zuwa Hausa. Don Allah a fassara ma 'yan uwa, a buga shi da Hausa yadda mutane wanda ba su iya karatun larabci za su karanta shi. Wannan duk abin da mutum yake buƙata na hanyar neman ilimi to yana nan a cikin ta'alimul muta'allim. A ɗaya kenan. Na biyu kuma, mata su yi ilimi. Na'am, wajibi ne mata su yi ilimi, amma mata 'yan uwansu su koyar da su, ko mazansu muharramansu. Amma ba za mu yi sha'awan mace tana karatu a makarantar maza a ajnabiyanta ba, domin wannan yana haifar da fitintunu da daman gaske. Don haka lalle a yi ƙoƙari mata su koyar da mata, su yi ta zurfafa ilimi. Ga yanan yar shehu radiyallahu anhu sai da Ruqayya ita ce farkon yar Senegal da ta wallafa littafi. Sai da Ruqayya Inyas ita ce farkon yar Senegal mace da ta wallafa littafi da larabci. Abin da yasa ana cewa farkon yar Afirka, to amma ina ganin yar Afirka kuskure ne, saboda Nana Asma'u ta yi littafai da dama kafin nan. To saboda haka sai mu ce a Senegal dai ita ce farko, sai da Ruqayya Niyas, Allah ya kara mata yarda. Saboda haka ashe kaga ya ayyuhal banatu da shehu ya ce zahimna ila nailil ula amma bi abdanin fala, to wannan yana nan dole mata su muzahama cikin neman ilimi, ba muzahama da jiki ba. Amma ba za mu ce mata su fita su je kawai makarantun maza ko jami'o'i da sauransu a babin darura.
Ma'ana misali na ce mata su koyar da mata, to matan da za su koyar na farkon ba su, to su sai su karatu a wajen mazan su, mazan ba su iya ba, to su yi a wajen ƴan uwansu, ƴan uwan ba su iya ba, to ba laifi su san wata hanyar da za su bi su sun samu, to su je su ci gaba da koyar da mata ƴan uwansu a matsayin lalura ne wancan, ba matsayin ya halatta ba. Allah ya ganar da mu. Assalamu alaikum.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم صراطك التام الأسقم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. Na farko dai ina godiya ga wannan malami, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana yawan irinsu, ko Allah ya ba mu fahimta amma da ke faɗa. Wani biyu ina ga ina ma 'yan uwa albishir wannan alkhairai da suke zuwa mana, Allah ya ƙara mana su, Allah ya ƙara mana su, kuma Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, dukkan mai buƙata na alkhairi Allah ya biya mana, wannan yake buƙata na wani abu daban kuma Allah ya biya mana dukkan bukatunmu. Kuma su tajdidi, to mala ya ce in yi tajdidi, to ni ma ina bukatan tajdidi. Ina son in na yi tajdidin yan uwa su mun tajdidi na soyayya. Allah ya ƙara mana soyayyen Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mana soyayyen sun manzon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyen sun Shehu Ibrahim. Fatiha salatul Fatih.
Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin.